بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Iziya na Almanufi Almisri Almaliki rahimahullah, wanda ya rayu a garin Masar kuma ya rasu a garin Masar a shekara ta 939. In ba a manta ba, muna cikin bayani akan wato abubuwan da suke warware alula. Yanzu kuma za mu ci gaba insha Allah. Muna cikin bayani akan abin da ya shafi shafan mace, cewa shafan mace idan mutum ya shafa da nufin jin daɗi ya samu jin daɗin, yana warware masa alola. Ko ya nufaci jin daɗin sai bai samu ba, shi ma yana warware masa alola. Ko kuma ya ji daɗin ba tare da ya nuface ta ba, shi ma dai yana warware alola. Kuma muka ce macen nan mace ce wacce take in aka shafe ta ana jin daɗi, ba wai mace wanda ba a jin daɗi da shafanta ba kamar yarinya ƙarama, ko kuma da take maharami. Wato maharam ita ce wacce mutum ba zai iya aurenta ba. To wannan idan mutum ya shafe ta, alulansa ba ta warware ba. Sai da muka ce abin da mutumin da ya zamo cewa ya fita daga cikin ɗabi'a, an samu intikasu ɗabi'a, to shi wannan hatta shafan mace muharrami maharami ma yana warware masa alola. Dalili kuwa shi ne an samu da yawa daga cikin fasikai wanda suke lalata da abin da shafi muharramansu, an samu wanda suke ciki ma muharramansu, wal iyadu billah, ba ɗaya ba biyu ba. To kenan sai ya nuna cewa a shafan mace muharrama ana iya samun sha'awa da shi ga wanda ya samu intikasu ɗabi'a. Shi yasa malamai suka ce, kamar ɗaya daga cikin masu sharhi wanda ke mai Jawahirul Mudiyya yana cewa magana wanda tafi rinjaye ita ce idan mutum ya shafi abin da ya shafi muharramansa, to alolansa tana warwarewa. Na'am. Sai wani ce athani, tunda ya faɗi na farko ya ce shine mutum ya ridda ya bar musulunci, Allah tsare mu. Na biyu kuma ya ce mutum ya shakka cikin yin alolan, shin ya alolan ko bai yi ba, ko kuma wani abu ya zo ya warware masa alola, to wannan shakkan kawai ya je ya sake alola. Sannan na uku, mutum ya yi hadathi. Hadasin nan ambaci abubuwa guda takwas, dukansu hadasi ne. Idan ɗaya daga cikinsu ya fito, to yana karya alola, sawa'un mutum ya yi da gangan ne ko kuma da kuskure ne ko ta kubuce ne ko kuma dai ya ne, to duk wannan yana karya alola. A sa'an nan abu na huɗu shine al'asbab, wato sababa wanda suke wajabta hadathi. Wanda suke wajabta hadathi, akwai wani lokacin ba hadasin da kansa zai fito ba, amma akwai abin da kuma galibi idan an yi shi hadasi yana fitowa. To wannan shi ma suka ce yana warware alola. Shine yau za mu ji insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Malam ce athani, sababi na biyu daga cikin sababin da suke wajabta yin hadathi, alolan mutum ta kare, shine masu zakari nafsihi, shine mutum ya shafi azzakarin kansa. Bi ma'ana da ya ce masu zakari nafsihi, cewa mutum ya shafi azzakarin kansa, kenan in ya shafi azzakarin waninsa ba zai karya masa alola ba. Kamar yaro ƙarami, mahaifiyarsa tana masa tsarki ko ta masa abin da ya shafi canza masa famfas, to duk wannan ba zai mene ba, ba zai karya mata alula ba, saboda ba zakari nafsihi ba ne. An fahimta ko? Haka mutum ya shafi zakarin waninsa, shi ma ba zai karya masa alula ba. Ya ce almuttasil bi batin kaffihi, a wanda shi wannan wato shafa ɗin ya zamo ya shafa ne da tafin hannunsa. Tafi, aka ce tafi shi ne inda kake kawo hannu, shi ma ya kawo hannu ku tafa, to shi yasa aka kira shi tafi. An fahimta ko? A wannan gurin in ka shafa da tafinka, to shi yake karya alula. Shi yasa malaman fiqihu suka kawo ta lugza cewa mutum ne ya yi alola, sai bayan ya yi alolan sai ya tsarki, shin alolansa tana nan ko ba ta nan? Suka ce alolansa tana nan. Me yasa? Saboda in ya zo tsarkin ba zai yi tsarkin da tafin hannunsa ba, sai ibi ruwan da bayan hannunsa sai ya tsarki. Ko kuma suka ce ya sanya wani kamar leda a hannunsa zai yi tsarkin. To kun ga kenan bai shafa da tafin hannunsa ba.
Inda tafin hannunsa ne kuma akwai mene? Akwai shamaki. An fahimta ko? Cewa bi batini kaffihi aw janbihi, ko kuma da ɓangaren tafin hannun nan kenan, kaman ka mai da hannunka kaman adda ko kaman takobi, to wannan inda kake yin haka din shi ake kiransa mene? Shi ake kiransa ba abinan jambihi, bi ma'ana ɓangaren tafi din kenan ko ɓangaren yatsan. Aw bi batinin asabi, ko kuma da asalin tafin yatsa, bi ma'ana tafin ba wajen da kake dafawa ba, inda kake dai gurin yatsunka guda huɗu, guda biyar ɗin nan, to ta cikin su ba ta bayan su ba, shi ma in ka shafa da wannan yana kare alola. Aw bi jambiha min ghairi ha'ilin, ko kuma ka shafi asalin zakarin kanka, ka shafi zakarin kanka ba na waninka ba, da asalin gefen yatsun tafin hannunka, ba tare da an samu kuma wani shamaki a tsakani ba. Kenan waɗannan abubuwa guda huɗu, ko tafin abu ne shafi ƙwaryan hannu, ko kuma gefen tafin ƙwaryan hannu, ko tafin yatsun hannu, ko gefen tafin yatsun hannu, to duk wannan yana karya alola, amma da sharaɗi ɗaya, shine idan ka shafa babu wani shamaki tsakaninka da zakarin. In dai akwai wando misali, ko kuma akwai riga, ko kuma akwai wani ɗan shamaki, ko da komai kasawansa kamar leda, to wannan ba zai karya alola ba. Min gairi ha'ilin, wannan na farko kenan, sharaɗin farko. Sharaɗi na biyu kuma ya zama amdan, ka shafa ne da gangan. Amma misali mutum yana ƙoƙarin abu ne shafi gyara wandonsa, ko kuma yana abin nan, kawai sai ya taɓa zakarinsa, to wannan ba zai karya masa alola ba, tunda abin da shafi ba amdan ba ne. Aw sahawan, ko kuma da rafkanuwa. Yawa, min gairi ha'ilin amdan, afwan, ya shafa da gangan ne, aw sahawan, ko kuma ya shafa ne da rafkanuwa, bima da mantuwa. Iltazza, yayin da shafi zakarin nashi ya ji daɗi, amla, ko bai ji daɗi ba. Massahu min alkamara, ya shafa ne daga kan azzakarin inda ake shayinsa, aw gairiha, ko kuma daga tushenta. To wannan duk a alola yana warwarewa, da gangan ne ko da mantuwa ne, ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, daga tushen sansa ne ko kuma daga kan ne, to duk yana kada alola. An fahimta ko? Malam ce wala yantaqidu bi massihi min fawqi ha'ilin walau kana khafifan. Amma dai alola baya warwarewa idan mutum ya shafi azzakarinsa bisa ga wani shamaki, kamar leda, kamar tsumma haka, kamar hangulof haka, komai abin nan, komai abin ya shafi siririnsa, komai taushinsa, wannan ba zai kira. Malam ce walau kana khafifan, ko da ya kasance mai sauƙi ne ba mai kauri ba. An fahimta ko? Dalili akan wannan shine hadithin Busra, Busratu bintu Safwan. Busratu bintu Safwan tana hadisi ya zo cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya alola sai ya shafi zakarinsa, shin zai sake alola? Sai ce hal hiya illa a'a, sai ce man massa zakarahu falyatawadda. Cewa manzala a cikin hadisin Busra bintu Safwan cewa duk wanda ya shafi azzakarinsa to ya sake alola. Duk wanda ya shafi azzakarinsa ya sake alola, saboda wato wuri ne wanda in ka shafa sha'awa tana iya zuwa har ma wani abu ya fito ya karya maka alola. Sai aka sanya mazinna bi manzilatil ma'inna, kamar da muka faɗa cewa al mazinnatu tunazzalu manzilatal ma'inna, kamar da aka faɗa mu mutumin da ya yi bacci, da ya tashi a baccin sai aka ce ya je ya wanke hannunsa sau uku kafin ya sanya shi a cikin ruwan alola. Domin me yasa aka ce bai san ina hannunsa ta kwana ba? Fa innahu la yadri aina batat yadu. Ta yi ya shafi najasa, ta yi bai shafi najasa ba. To duk dai tunda akwai wannan zato, sai aka ɗauka aka sanya shi a babin yaƙini, bi ma'ana zaton aka sauke shi a babin yaƙini, kamar da wanda ya shafi zakarinsa ba lalle ne ya fitar da wani abu ba, amma ta yi ya fitar da wani abu, sai aka sanya shi a babin fitarwa din kawai saboda ihtiyati a babin ibada. An fahimta ko? To wannan shine abin da Malikiya suka tafi, sabanin wasu daga cikin malaman fiqh. Malaka wala bil qahqati fi salah, sannan alwala ba ta warwarewa yayin da mutum ya kyalkyale da dariya yana cikin sallah. Sallah kai dai ta ɓaci, wannan bittifaq, babu saɓani. Amma alwalan ta warware?
To wannan Malikiya suka ce alolan bata warware ba. Ba wanda suka ce alola ta warware sai malaman Hanafiya, su kuma sun kafa hujja ne da wani hadisi mai rauni sosai. Malai ce wala bi massi imra'atin farjaha alal madhhab. Haka mace idan ta shafi farjinta, to alolanta ba zai warware ba, saboda hadisan da suka zo akan abu ne shafi shafan mace ta shafi farjinta, cewa hakan ya warware mata alola, dukkan hadisan ba su inganta ba, dukkan hadisan ba su inganta ba. Akwai hadisin da ya zo cewa man massa farjahu falyatawadda, saboda wannan farjahu ya shafi farjin namiji da farjin mace. An fahimta ko? Sai ya zama cewa kenan da mace da namiji da su mene za su yi alwala in suka shafi mene gabansu. To amma sai dai wannan hadisin da yawa, ko in ce kusan gaba ɗaya cikin malaman hadisi sun da'afa shi, hadisi ne mai rauni. Ban samu wanda ya inganta wannan hadisi ba sai Imamu Ad-Daraqutni, shi ne yake cewa hadisi da ingantacce. To amma dai ga dukkan malaman hadisi wanda na yi mururi da su kuma na bincika daidai gwargwado, lallai sun nuna cewa hadisin nan bai inganta ba. An fahimta ko? Sannan hadisi na biyu, ayyuma imra'atin massat farjaha faltatawadda. Wannan shi ma hadisi ne mai rauni. A mafi saukin abin da aka fara a cikinsa shine hadithun fihi da'fun, cewa hadisin tare da shi akwai rauni. Amma wani ya ce maka da'ifun, wani ya ce maka kaza, kalmomi dai wanda suke masu nauyi akan hadisi. To duk wani an faɗa irin wannan hadisai din kenan. A mazhabi al-maliki, fil mazhabi al-maliki, idan mace ta shafi gabanta to bai karya mata alula ba, bai karya mata alula ba. Saboda misa? Saboda babu hadisin ne inganta daga Annabi akan haka din. Wa qila yanqudu mutlaqan. Amma akwai magana ta biyu a cikin mazhabi wanda ba shine mashhuri ba, ba da shi ake ba da fatawa ba, shine idan mace ta shafi farjinta alolanta yana warwarewa. Yawwa, alolanta yana warwarewa saboda dalilan da suka gabata, ko dai ba su inganta ba. To amma ba hadisi ne guda ɗaya ba guda biyu ba, duk sun zo akan cewa in mace ta shafi farjinta ko kuma duk wanda ya shafi farjinsa, alfarju kuma yasduqu lirrajuli wal mar'a, cewa aka ce alfarj to za a iya cewa namiji, za a iya cewa kuma ta mace. Saboda haka kenan ya ƙunshi da namiji da mace, ka ce yanqudu mutlaqan. Sai kuma magana ta uku, wa qila yanqudu in qabadat alaiha, saboda jam'i bainal hadithain kenan. Magana ta uku suke tafsiri, suka ce alolan mace yana warwarewa yayin da ta damƙi farjinta. Yawwa, au altafat, ko kuma ta soka yatsanta tsakani, ai adkhalat yadaha baina shafraiha, ta sanya yatsanta tsakanin abin da shafi farjinta. To wannan shi yana karya mata alula a magana ta ukun nan, cewa in dai haka ne to yana karya mata alula, in ba haka ba ne kuma ba zai karya mata alula ba. Kenan wannan magana ta yi tafsiri kamar ta hada tsakanin maganan ta farko da magana ta biyu. An fahimta ko? To yanda fiqihu yake a wannan babi, idan abu ya zo malamai sun yi saɓani, to mutum ya yi iyakacin ƙoƙarinsa kada ya faɗa cikin saɓaninsu. Kenan mace me ya kamata in kin yi alola? To kar ma ki taɓa farjinki, saboda kar ma ki shiga cikin saɓanin malamai. An fahimta ko? Sai idan mutum ya je ya yi sallah kuma shikenan sai abin nan. Amma mutum ya ɗauki mazhabi kuma shikenan ma sai mu ce ma mamnu', bi ma'ana yana warware alola haka din mutlaqan, sawa'un ta ji daɗi ko ba ta ji daɗi ba, ta soka hannunta ko ba ta soka ba, ta damƙa ko ba ta damƙa ba, to duk yana kada alola. Mun gane wannan ko? Malace wala yantaqidu in massat zahirahu, cewa alola ba zai warware ba, alolan mace ba zai warware ba dan ta shafi saman farjinta, bi ma'ana ba ta shafi cikin ba, ba kuma ta soka yatsa ba, inda sama ne kawai, wannan ba zai warware mata alola ba. An fahimta ko? Wala bi masjid duburi. To yanzu malam dai lissafo abubuwan da ba sa karya alola. Yanzu ya faɗi guda ɗaya, ga na biyu, cewa wala bi masjid duburi, hakan nan idan mutum ya shafi gurin zamansa, ya bana da ta bayansa kenan ba ta gaba ba, shi ma a baya karya alola. Walal unthayain, haka maraina guda biyu, ‘ya'yan marainansa guda biyu, idan ya shafa su suma ba sa karya alola. Wala bil in'adhi min ghairi ladha, hakan nan idan mutum ya tada zakarinsa ba tare da ya ji daɗi ba, to shi ma ba zai karya masa alola ba. Wala bil ladhati, kai ko ya ji daɗin ma, Dan zakarin mutum ta miƙe, wannan ba zai karya masa alola ba. Wala bil ladhati bin nazari min ghairi madhin. Sannan ko da mutum ya ji daɗi saboda ya kalli mace ko ya kalli matarsa, saboda abin ya fito da kyau, ko ya kalli matarsa sai ya ji daɗi, min gairi maziyin, ba tare da ya zubar da maziyi ba, to shi ma alolansa mene? Ba ta karye ba. Wala bitafakkuri ma'al ladha. Hakan nan mutum idan ya yi tunani kuma ya ji daɗi yayin da yake tunanin, fi kalbihi, a zuciyarsa, min gairi in'az, ba tare da ya ta daga gabansa ba, bai ma'ana gabansa ba ta miƙe ba, to wannan shi ma bai karya masa alola ba. Ina fata mun gane wannan. To wannan malam ya ambaci waɗansu daga cikin abubuwan da a ba sa karya alola. A yana da kyau tunda munasaba ta zo mu ɗan faɗaɗa. Ina ga abubuwan sun kai kamar guda 9 a mazhabin Malikiya waɗanda ba sa warware alola. Malam ya ambaci wasu daga cikinsu. Daga ciki akwai abin da malam ya ambata to mafhuminsa, domin ya ce masu man tujadu ladhatu bilamsihi. To mafhuminsa, wanda ba a samun sha'awa da shafansa ba zai kada alula ba. Yawwa, li'anna tiflata la tusamma imra'a, saboda yarinya karama ba a kiranta imra'a. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan shafan mace ne, ko ba haka ba? Yawwa, ya magana akan abin da shafi shafan mace ne, ba shafan yarinya ba. Ko kace shari'a ta zo da shafan mace ne, domin aula masum an-nisa, aula masum nisa magana ce akan shafan mace. To ita mace, ita yarinya karama ba a kiranta mace. Ina fata mun gane wannan, ana kiranta yarinya. Na biyu, wujudul ladha min ghairi lams. Idan mutum ya samu daɗi kawai kamar da ya gabata, ya ji daɗi hakan nan ba tare da ya nufaci jin daɗi ba, kawai ya ji daɗi, to wannan ba zai karya masa alula ba. Khurujul hasa aw dud. Idan abin da shafi tsakuwa ya fito daga abin da shafi duburan mutum, ko kuma tsutsa, ko kuma jini ya fita daga jikinsa, to wannan shi ma ba zai karya masa alula ba. Saboda a shari'a ta zo cewa al-gha'id, ma'anan al-gha'id kuma abu ne wanda yake sananne, ma'ruf. Ma'ruf shine biyan buƙata bisa ga al'ada, ba fitan tsutsa ko kuma fitan mene ba, ko kuma fitan abin shafi tsakuwa ba, shi ba a kiransa ga'id. To kuma shari'a ta zo da karya alula da al-ga'id ne. Sanan as-salas bi anwa'ihi, akwai wanda yake a tsinkewan fitsari ko kuma tsinkewa na tusa ko kuma bayan gida. Bi ma'ana shi kullum ba iya control na hadafi. Idan tusa ta zo masa zai yi, ba zai iya control ɗinta ba, ko yana cikin sallah in ta zo masa dole ya yi. To wannan rashin lafiya ne. Ko kuma ba iya control ɗin fitsari, bi ma'ana a jijiyoyin da suke kamewa sun samu matsala, kamar da muke bayani a baya cewa abin da malamai suka faɗa, wasu daga cikin malaman fiqihu kamar malaman Malikiya sun yi wannan bayani, wayin kana sun ce yayin da mutum zai yi, yayi a hankali, kar yayi da tsanani. To amma malamai suke cewa yana jawo matsala na waswasi, yana jawo kuma matsala na samun wato raunana jijiyoyin da suke kame fitsari din, sai zama mutum ba iya tsara fitsari din kuma har yakan rage masa, yakan rage ƙarfin abin da shafi sha'awa. To wannan sai yake nuna cewa abin da yake akwai shine idan mutum ya zo ya gama bayan gida ko ya gama fitsari, shine zai wanke abin da ya bayyana masa ne, abin da yake ɓoye kuma wannan ba a sa shi ba. Wannan shine ma'anan at-tahara, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ka wanke abin da ya gabata, in ba haka ba a cikin ka ai akwai saura, ba duka ne yake fitowa ba. An gane ai. To saboda haka idan wannan ya fito ba zai warware alula ba. Salas yawwa baya warware alula, amma menene a kansa suka ce zai na alula duk lokacin kowace sallah. Matukan wannan salas din yana zuwa masa ya cinye lokacin sallah gaba ɗaya, to sai ba zai yi alulan ba sai lokacin sallah yayi sai ya alula, saboda raf'an lil haraj, saboda ɗauke masa wahala da tsanani, saboda daga cikin umum maqasid shari'a shine ɗauke tsanani da wahala. An gane ko? Waddinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wad darar, wa kullu amrin nafi'in qad shara'a, wa kullu ma yaduruna Qad mana'a wa ma'a tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an lidar'il mafsada. Haka addinin mu yake, mai sauƙi ne, babu wahala a cikinsa, ba wahala a cikin addinin nan namu, addini mai sauƙi. Shi yasa Annabi yake cewa duk wanda yake cikin wannan al'umma to dan aljanna ne. Allahu akbar. Sai dai wanda ya ga dama ya ki shiga aljanna din. Suka ce, waye zai ki shiga aljanna ya Rasulullah? Ya ce wanda ya mun biyayya shi kan ya shiga aljanna, an gama. Amma wanda ya sa abin, to shi kenan, shi ya ki shiga da kansa. To saboda haka dai asalas baya karya alola, rashin lafiya ne, sai a nemi magani. Na biyar, masu dubur. Yawwa, abin nan masu dubur, an gane ko? Walau littifl, cewa abin da ya shafi mutum ya shafi duburansa ta baya kenan, to wannan shi baya kada alola. Haka idan mutum ya shafi abin da shafi duburan yaro, kamar mace tana masa tsarki, a sawa'un tsarkin fitsari ko kuma tsarki na bayan gida, to shi ma wannan ba zai karya mata alola ba. Alqaihu wal qalas, amai ko magwas, shi ma baya karya alola. Sabanin wasu malaman fiqh suna ganin cewa idan mutum ya amai to sai ya sake alola. Khurujud dam min al jurh aw min ar ru'af, idan mutum ya haɓo ko kuma ya ji ciwo, rauni, bai mana jini ya fito, to wannan fitan jinin baya karya masa alola, sabanin wasu malamai daga cikin malaman fiqh. An gane ko? Sannan abin da wuta ta shafa, ma masatin nar kenan, abin da wuta ta shafe shi, mutum an masa girki sai ya ci girki, sai ya zo ya tafi masallaci, shin zai sake alola? A'a, ba zai sake alola ba, saboda a akhirul amraini min annabi sallallahu alaihi wasallama tarkul wudu'i mimma masatin nar. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yahtazzu min katifi shatin fadu'iya ila as-salah فطرح السكين فصلى ولم يتوضا، فخرج إلى الصلاة ولم يتوضا. Cewa inji Jabir radiyallahu an ya ce ƙarshen al'amarin Annabi shine baya alola wa abin da wuta ta ƙona, abin da aka dafa khalas, ba magana alola. To shine malam Malikiya suka ce to hadda naman raƙumi, sabanin Hanabila, hadda naman raƙumi, idan mutum ya ci naman raƙumi shi ma ba zai sake alola ba, saboda ai ba a cin naman raƙumi ɗanyi. A wuta in ta narka shi, ta girka shi, ka zo ka ci, to shi ma na cikin ma masatin nar, bai ma'ana umum qaulin nabi sallam tarkul wudu'i ma masatin nar, da kuma yahtazzu min katifi shatin, nama yake ci amma naman akuya. To naman raƙumi suka ce shi ma baya kada mene, baya kada alola. Hakan nan kyalkyalewa da dariya da kuma abu a yi mutum alluran da ake soka ta ta cikin duburansa, wannan alhuqun sharajiya, ita ma suka ce ba ta karya alola. An fahimta ko? To wannan su ne da abubuwa guda tara wanda ba sa karya alola, wanda kuma suke karyawa din mun ji su. To yanzu za mu shiga far'ani, malam zai kawo su, wato rassa guda biyu daga cikin rassoshin fiqihu. Malam ce al-awwalu, na farkon su, al-qarqaratu shadidatu tujibul wudu. Malam ce wato kukan ciki mai tsanani, kaji yayi ku hakan nan, abin da ke fama da basir ko kuma wanda ya cici hakan nan, to za ka yana wannan kukan ciki din, to alaman dai akwai wani abu zai fito kenan. To suka ce wannan shi ma yana wajabta alula. An fahimta ko? Saboda mene? Abin tanzilu almaghinna manzilatal ma'inna, saboda saukar da abin da ake zaton cewa ya wajabta fitan abu a asalin matsayin abin da ake tabbaci a kansa, bi ma'ana abin da ake zato a sauke shi a matsayin tabbaci. Malashi athani, abu na biyu, qala fil kitabi, wato ya faɗa a cikin littafi. Wani littafi kenan? A cikin Mudawwana. In salla wa huwa yudafi'u al hadatha a'ada abadan. Idan mutum yayi sallah a lokacin yana tunkuɗo kari, bayan gida ko fitsari ya matse shi, yana in in, sai ya ji an kira sallah, sai ce a bari mu je mu sallah kawai. To wannan in yayi sallan har ya zama cewa yana tunkuɗo da wannan bayan gida ɗin, to ya sake sallah har abada, domin faɗin Annabi da yake cewa la salata liman salla wa huwa yudafi'u al-akhbathani, cewa babu sallah ga wanda ya sallah yana tunkuɗo ɗaya daga cikin bayan gida guda biyu ko dukansu guda biyu ɗin. An fahimta ko? Domin haka ɗin zai gadar masa da ya sallah babu hankali, da ya sallah babu hankali, babu halartar zuciya, Shuguluhu shagil kawai shine ayi ayi a gama sallah. Wannan kaga ba ibada ba kenan. Ibada ana so ka nutsu. Inna salata aw inna lis-salati nurun azim tushriqu bihi qulubal musallin wala yanaluhu illa al-khashi'un. Fa idha ataita ila as-salah fafrigh qalbaka min ad-dunya wa ma fiha wa'taqid anna as-salata khushu'un wa tawadu'un lillahi tabaraka wa ta'ala wala tatruk ash-shaytan yal'abu bi qalbika fayuharrimaka min ladhati anwari salah. Saboda haka idan mutum zai sallah ana so ya shiri. To shi yasa cikin Mudawwana ya ce a ada abadan, cewa ya sake sallan har abada. Ma'an malamin fiqh suka ce a sake har abada, wato sallan ba ta yi ba kenan. Amma akwai lokacin da suka je sun ce maka a ada fil waqti, cewa mutum ya sake sallan nan a cikin lokaci, to sallan ta yi kenan. Amma ana so ka ƙara tabbaci, ka ƙara samun lada, saboda akwai ɗan ce na kuce a sallan nan taka. Amma dai mafi ingancin magana sallar ka ta yi, amma ka ce inda sauran lokaci sai ka sake wannan sallah ɗin. Amma ana ce a ada abadin khalas, dole sai ka sake ta koma yaya ne. Wa qala al ashiyahu, wato manya manyan jigajigan malaman Malikiya kenan, su ne al ashiyahu, suka yi tafsirin Mudawwana. Kun san Mudawwana, wato yadda ake tafsirin Alkur'ani mai girma, haka malaman Malikiya suke tafsirinta. Wani lokaci ana samun saɓani a ce wannan malamin ya fahimci Mudawwanan nan kaza ne, wannan kuma ya fahimce ta kaza ce. To saboda haka haka suke tafsirinta. Shi yasa a cikin Khalil sau da yawa sai ce wa fi kaza wa fi kaza ta'wilani, wa fi kaza wa fi kaza qawlani, wa hal in kaza wa hal in kaza aw kaza qawlani. To wannan duk yana kawo cikin Muktasar wannan wato fahimtar da malamai suka yi a cikin mene, a cikin Mudawwana din kenan. To yau zubar miji me suka ce da suka karanta Mudawwana ɗin nan, in salla yudafi'ul hadatha ada abadan, sai suka yi tafsiri suka ce wa qala al ashiyahu, malamai suka ce in mana'ahu dhalika min tamamil fara'id a'ada abada. Suka ce ai abin da Mudawwana take nufi shine idan mutum yayi sallah ya hana shi cika farillai, baya iya karatun Fatiha da kyau, ko baya iya ruku'i da kyau, sai a ƙobare a ƙobare, ko kuma baya iya sujada da kyau, sai a lankwashe a lankwashe, suka ce to ya sake sallah har abada. Me yasa? Saboda sun ɗauki hannun Annabi yana kore siha ne, domin annahyu lil kamali thumma siha thumma annahyu lil wujudi thumma siha thumma al kamali far'ayan rutba, cewa idan hanin ya zo daga cikin Ƙur'ani ko kuma cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan hanin yana kore samuwan abu ne bisa ga asali. Amma idan abun yana samuwa to sai ya kore sihansa. In ya zama kuma an samu wani nassin da yake nuna cewa ba siha ake korewa ba, sai ya to wannan hanin yana kore kamala ne. To sai aka ɗauki cewa da aka manzala da ya ce idan mutum ya yi sallah yana tunkuɗo kari guda biyu to bayi da sallah, suka ce to ya kore ingancin sallan ne matukan in ya hana shi ba cika abin da shafi farillai. Wa in mana'ahu min tamami sunani a'ada fil waqti, amma idan ya hana shi cika sunnoni ne, to wannan ana so ya sake sallan a cikin lokaci. Kamar da na faɗa muku cewa aka ce a sake a lokaci, to sallah ta kenan. Idan mutum wato tun kuɗo bayan gida ko akwai fitsari ya hana shi cika sunnoni, to wannan sallansa ta yi, amma sai dai ba a so ya haka ba. An gane wannan ko? Saboda sun ɗauki kenan hana a wannan yanayi yana kore kamal ne, ba kamal ba siha ba, yana kore bi bana cikin sallan ne, ba asalin ingancinta ba. Wa in mana'ahu min tamamil fada'ili fala i'adata alai, amma idan ya kasance wato tunkuɗe hadafin nan da yake yi ta ya matse shi, amma ya cika sunnoni da kyau, ya cika farillai da kyau, to sai mu ce sallansa ta yi, saboda fada'il ya hana shi, bi ma'ana mustahabbai, ba sunnoni ba, ba farillai ba. To fala i'adata alai, wannan ba zai sake sallansa ba, la fil waqti wala abadan wala fil waqti. An gane ko? To wannan shine abin da suka faɗa a wannan. Balasha athalith, abu na uku da shi ma yake cikin fara'o'in da malai yake tattauna a kansa, ko kuma ka ce athalith, cewa wato sababi daga cikin sabuba masu warware alola guda nawa? Guda uku da muka ambata. Na farko shafin mace, na biyu shafin zakari, to na uku shine mutum hankalinsa ya gushe. An fahimta? Gushe zawalul aqli, gushewan hankali, bil igma'i, da abin da shafi suma, awul junun, ko kuma abin da shafi hauka, aw sukur, ko kuma maye, sawa'un kana sukuru bi haram aw halal. Shin mutum ya sha giya ne Shine bi haram kenan. Shin ya sha giya ne yayi maye, ko kuma halal, ya sha wani abin da yake halal ne, kamar ya sha fara da yawa sai ta buga shi, ko kuma ya sha wani abu bai san wannan abin bai dace da jininsa ba, sai ya kawar masa da hankali, to duk dai alolansa ta warware. An gane ko? Aw bi naumin in thaqula wa tala aw qasura, ko kuma gushewan hankalinsa ta hanyar bacci ne, domin in mutum yana bacci hankalinsa lulluɓe shi ake yi, babu hankali, kuma sai gana abu na marasa hankali. An gane ko? To sawa'un ya hankalinsa ya gushe ta hanyar bacci ne, amma baccin fa ba kowane bacci ba. Sai sama na ce in thaqula, in ya zama baccin ya yi nauyi, kuma ba nauyin kawai ba, wa tala, kuma ya yi tsawo. Idan bacci ya yi nauyi ya yi tsawo, to bittifaq yana karya alola. Ko kuma ya yi nauyi kasura, ya yi gajarta, to shi ma na karya alola. Yaushe ne baya karya alola? Shine idan ya yi tsawo amma bai yi nauyi ba, to wannan an so mutum ya sake alola. Amma ya zama ya yi sauƙi kuma bai yi nauyi ba, to shi wannan gaba ɗaya ma ba maganin sake alola. Mun gane wannan? Malam ce bi khilafin naumil khafif, amma banda bacci gajere mai sauƙi, to shi wannan baya kada alwala, fa innahu la yanqudu, wannan baya kada alwala walau tala, ko da yayi tsawo. Muka ce idan yayi tsawo musahabi ne mutum ya sake alwala, ba wajibi ba. To wani irin bacci ne mai sauƙi? Sai bana ce maka wa huwa alladhi yash'uru sahibuhu biman yadhhabu wa man ya'ti. Bacci mai sauƙi shine baccin da mutumin yana jin, wato mutumi mai baccin yana jin abin da yake faruwa a gefensa, yana jin taɗin abokinsa, yana jin motsin abokinsa, ya san waye ya zo, ya san waye ya tafi. To wannan bacci kenan. Ghaflatu salihin, ghaflatu salihin, dan gafuwa ne kawai ake kiransa gafuwa. Kawai abu ya dan kwashe ka hakan nan, to wannan ba zai kare alwala ba, sai ka tashi kawai kai sallanka. An gane ko? Wathaqilu, bacci mai tsanani ko bacci mai nauyi, huwa alladhi la yash'uru sahibuhu bidhalik, shine ma'abucin wannan baccin kawai da aka ji yana gwarti malam, yana min shari, to wannan an tafi malam. Yana tashi kawai je kai alwala, ce ban yi komai fa, ya ce ai kai bacci, bacci na naka ya kare alwala, je ka sake alwala kawai. Daga cikin dalilai da suke nuna cewa bacci na kare alwala shine hadisin da ya gabata, hadisin Safwan bin Assal, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya sanya hufi, to an ba shi daman ya shafa akan hufin har zuwa kwana 3 in shi matafiyi ne, in ko mai zaman gida ne kwana 1 ko ka ce dare da yininta, an ba shi daman ya shafa akan hufi ɗin, matukan ya sa hufi ɗin yana mai tsarki. To amma yaushe ne a zai cire hufin shi da idan janaba ta kama shi? Amma sai ke cewa ya sake alola idan ya yi bacci ko ya yi a bayan gida. An fahimta.